Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryen mu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komai ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryen mu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komai ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryen mu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komai ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Tare ne da sashen Hausa na BBC. Da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu a yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryen mu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komai ya daidaita. Kada
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu a yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryen mu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komai ya daidaita. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu a yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryen mu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komai ya daidaita. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu a yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryen mu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komai ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryen mu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komai ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Da fatan masu saurare za ku gafarce mu domin ba za mu samu damar kawo muku shirye-shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a koda yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.